I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wanda za mu dube shi a daidai wannan lokaci. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Real Sociedad. Duk da wannan wasa babu wani abin duba a cikinsa saboda ƙwarai da gaske an riga an karkare wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mun sani cewar Barcelona ta riga ta girgiza wannan kofi ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin Real Madrid kuma za mu mai da hankali kan wannan wasa saboda ƙwarai da gaske akwai bayanai da dama wanda suke fitowa daga cikin wannan ƙungiya wanda suke da alaka da wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi da wato Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga nan ko za mu karkare bayanai a cikin sassanin Barcelona ne a ƙasar Spaniya a daidai lokacin da su ma suke shirin kammala kakar wasan su baki ɗaya a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni, inda daga wannan kara shikenan za su rufe kakan wasa ta bana kamar da Hansi Flick ya bayani, har ma ya bayyana ranar da ƙungiyar za ta da sassanin atisaye domin shirya tunkaran wasannin kakan wasa mai zuwa kamar da mai horo sun yi bayyana. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Barcelona ko shakka babu a daidai lokacin da take shirin danganawa San Mames a daidai wannan gaba. Daga nan ko mu karkare bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool za ta tunkari Crystal Palace a daidai lokacin da ƙungiyar take ƙoƙarin inganta tawagarta duba da cewa ta yi gagarumin kamu kamar da ka sani a kasuwar musanya dan wasa cefanen wani matashin dan wasa da take ƙoƙarin kammala wato Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin Arsenal su ma duk da cewar ƙungiyar ita ma ta riga ta tabbatar da jikitinta da dangana gasar zakaru karkarewa a mataki na biyu da kuma shiga gasar cin kofin zakarun kai tsaye. Za mu ji bayanai shirye-shiryen takarawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu dubi bayanai a cikin sassanin Manchester City wacce tana buƙatar maki ɗaya tak domin ganin cewa ta tabbatar da gurbinta ita ma a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Za mu dubi kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci da ƙungiyarsa take shirin tunkaran wannan wasa. Yayin da akwai bayanai kan makomar kaftin ɗin ƙungiyar mai adabu wato Kevin De Bruyne, wanda an samu sabbin bayanai ƙwarai da gaske kan makomar wannan fitaccen dan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za mu karkare ta a sansanin Chelsea da Manchester United. Tunda karawar Chelsea ana iya cewa shine ma wani wasa guda ɗaya tak da ya kamata a mai da hankali akai a cikin jerin ƙungiyoyi da suke yaƙin neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Dan mutumina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea akwai sauran aiki a gaban ta ita da Nottingham Forest, saboda ƙungiyoyin guda biyu za su cure ne a wannan wasan ƙarshe, yayin da ita ko Aston Villa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United duka a cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke yaƙin neman tikitin dangana gasar cin kofin zakarun a kakar wasa mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah domin ganin cewa mun warware bayanai gabas da yamma kudu da arewa dangane da waɗannan jerin wato ƙungiyoyi da suke shirin murza wasannin su na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kabiru direban tirela na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu. Duk da kayan bayani akan manyu ka ci zarafin su gabas da yamma kudu da arewa wa mutuwa dawo, na gane cewa ƴan Arsenal ɗin nan sun samu lambar wayan ƴan manyu, kira kawai suke suna ɗauka billahi ladi kace kace kawai suke musu tun daga lokacin da suka yi wannan rashin nasara a wasan ƙarshen. Kuma Tottenham abokiyar hamayyan Arsenal ne ba, amma damuwarsu ba Tottenham ɗin ba ne, za su ce maka ai a Najeriya ba ƴan Tottenham, amma muna da su Abubakar Musa yi to za su ce maka amma 'yan Najeriya ba ruwansu da Tottenham, 'yan Najeriya damuwarsu shine Arsenal da Manchester United, kuma su abokan gabansu 'yan manyu ne ƙwarai da gaske. To magana da ya riga da ya kare. Kabir direban tirela, muna godiya da wannan sako naka ko shakka babu. A daidai wannan lokaci mu tsinduma cikin wannan tattaunawa, mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Real Sociedad a daidai wannan lokaci.
Karawar Real Madrid da Real Sociedad ya kasance kamar wurin wasa ne da Real Madrid ta yi biki na ban kwana wa jerin mutane guda uku a cikin sassanin ƙungiyar. Dan an karrama su ƙwarai da gaske. Baba mai furfura yanzu ya tabbata cewa ya kammala aiki a Real Madrid, sai dai lissafin aikinsa na gaba ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil. Luka Modric ya tabbata cewa ya adabo da wannan ƙungiya shi ma shi da Lucas Vazquez, wanda duk an karrama su a wannan wasa bayan an tashi daga cikin sa. Luka Modric da aka sauya shi ƙwarai da gaske, jerin 'yan wasan Real Madrid din sai da suka karrama shi ma kafin ya fice, tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad suka tafa masa ya fita tsakanin sai fita, har da Toni Kroos shi ma ya zo wannan filin wasa. Ka gane cewar ƙwarai da gaske dan wasa Luka Modric ba abin wasa ba ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Har ba mai furfura fa ba mai furfura shi da kansa kawai sai fashe da kuka da aka saka faifan bidiyon rawar da ya taka wa Real Madrid, wasannin da aka samu nasara tare da shi, abubuwan da suka faru duka lokacin da yake horas da wannan ƙungiya. Ya ce to ba mai furfura ya kuka ka ai kenan. Magana ya riga da ya kare, zancen adabo kawai ake a cikin sassanin Real Madrid yanzu. Duk waɗannan mutane sun ware, ana magana ne na ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta inganta tawaga, ta da matakin da ake buƙata a kakan wasa mai zuwa. Luka Modric, dan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar, shi ma mai adabo bayan shekara 13 da kofuna daban-daban da ya lashe ƙungiyar guda 28, ya lashe gasar cin kofin zakaru ɗaiɗai har guda shida a tarihin sar murzali da wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa bayan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na ƙungiyoyi, ya ce daga nan shikenan wannan ne zai kasance gasa na ƙarshe da zai taka rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda fitaccen ɗan wasan ya tabbatar. Ya bayyana cewa za su iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun da wannan kofi gida, inda ya mika saƙon godiya na musamman kuma masu horar da 'yan wasan Real Madrid, shugaban ƙungiyar karan kansa Florentino Perez, wanda har da shi an zub da hawaye ƙwarai da gaske a wannan biki na bankwana da aka yi waɗannan jerin mutane a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya mika saƙon godiya wa kowa da kowa, har magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya. Ya bayyana musu cewa kada su yi kuka, saboda wato wannan tarihi nasa na murzale da a cikin sassanin Real Madrid ya zo ƙarshe. Ya ce su yi murmushi saboda tabbas hakan ta riga da ta faru, ya murzale da wannan gagarumar ƙungiya, a cewar Luka Modric monita a daidai wannan lokaci. A shi kansa Ancelotti, a jawabin ban kwana da yawa dan wasa Luka Modric na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, ya bayyana cewa ba zai taɓa manta da ƙwallon da ya saro Rodrigo ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Nace mu ba mu san manta ba. A ba mu isan manta ba, saboda wannan ƙwallon na ga maka a ko ina ne idan ka je dole ne a lissafa ta a cikin jerin fitattun ƙwallaye da aka zira a gasar cin kofin zakaru a tarihi gabaki ɗaya. Carlo Ancelotti shi ma da kansa ya gana da manema labarai ƙwarai da gaske, duba da cewar lokaci na ƙarshe kenan da zai gana da manema labarai a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewar babu sauƙi a cikin magana a wannan yammaci na ranar Asabar da Real Madrid ta murza wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewar karamci ne a gare shi ya horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a cewar Baba Mai Furfura. Shi ma ya mika saƙon godiya na musamman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abokan aikinsa gabaki ɗaya da magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗayansa har da 'yan wasa, duk ya gode musu saboda goyon baya da aka bashi domin ganin cewar ya gudanar da aikinsa ta hanyar da ya dace a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid, a cewar Carlo Ancelotti. Ancelotti ya bayyana cewar abin da ba zai taɓa manta da shi ba, ya ƙara nanata cewar wasanni da Real Madrid ta dawo ta samu nasarori, wato remontada da suka gagara yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya bayyana karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ya ce ƙwallaye biyu da Rodrigo zira. Ya bayyana kara da PSG, ya bayyana ƙwallaye uku rigis da Karim Benzema ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ya bayyana kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wasan da Luka Modric ya saro wannan ƙwallo ƙwarai da gaske Rodrigo zira ta raga. Ya bayyana kara da Manchester City, ƙwallaye guda biyu da Rodrigo zira a ƙarshen wannan wasa domin ganin cewa an sabunta wasan ya kai ga matakin ƙarin lokaci, kamar da mai horo sun ya bayyana. Carlo Ancelotti tabbas dole ya zub da hawaye ko don irin waɗannan abubuwan da ya lissafa, ko shakka babu. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, ƙwarai da gaske ba wani abu da ya rage illa iyaka ya adabo da wannan ƙungiya. Kuma ya bayyana cewa yana kuka ne ba wai dan yana nadaman zamansa a cikin sassanin ƙungiyar ba, a yana kuka ne saboda ya gamsu ƙwarai da gaske abin da ya Real Madrid din ya taka rawa kuma ya samu abin da ake buƙata, kamar yadda mai horosun ya bayyana. Mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar yanzu kam magana ya riga da ya kare shi kenan, tunda an tabbatar da cewa Adabo zai da ƙungiyar ƙasar Brazil zai dangana domin ganin cewa ya kama aikin horas da wannan ƙungiya. Magana ya riga da ya kare. Baba Mai Furfura ya tafi, Luka Modric ya tafi, Lucas Vazquez ya tafi.
Yawa, duk da na gama mamu yana lissafin har da su menene sunansa, David Alaba, duk a kore su a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da saura tukuna. Za a ba shi lokaci a gani tukuna. Amma dan wasan da ba mu isa mu bar Real Madrid sai mun yi maganar sa ba a wannan mataki shine Kylian Mbappe. Babana, zaka iya zagin kowa a Real Madrid a wannan kakar, amma in ka zagi Kylian Mbappe lokacin da ya barar da bugun da kai sai mai tsaron gida karawa da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, ka je ka nemi yafiyarsa. Ni zan ga maka wannan magana. Ka je ka nemi yafiyan wannan dan wasa, saboda ƙwarai da gaske Mbappe ya taka rawa a wannan kakan. Kuma ma idan na lissafa na tuno gwagwarmayar da ya a farkon kakan wasa lokacin da ya zo wannan ƙungiya, shi yasa nake ƙara ɗaukan wannan rawa da ya taka da matuƙar muhimmanci ko shakka babu. Babana, Mbappe fa yanzu haka yana da ƙwallaye 43 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakan. Kakan wasan da ana iya ciwar bata kammala ba, tunda akwai gasar cin kofin Club World Cup da yake zuwa, kuma Mbappe zai murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a waɗannan wasanni. Wannan kara, kamar da ka sani, ƙwallayensa guda biyu su ne suka tabbatar da nasara a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasa da suka fafata. Mbappe bayan waɗannan ƙwallaye biyu da ya zira, ya tabbata cewa ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na farko a tarihi wanda a kakan wasansa na farko ya zira ƙwallaye 30 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kakan wasansa ta farko ba ya zira ƙwallo 30, shine ɗan wasa na farko a tarihin Real Madrid gabaki ɗaya. Ai na bincika na ga har da su Cristiano Ronaldo duk ba wanda ya kai ƙwallo 30 a tarihinsa na murzale da a kakan wasansa ta farko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba a nan tarihin ya karkare ba. Kylian Mbappe ya zama ɗan wasa na farko da a kakan wasa guda ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 30 tun tafiyar Lionel Messi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace kai, tun da Messi ya bar gasar La Liga ba da ya ƙara cin ƙwallo 30, ai ko da na bincika haka abin yake. Nace tab, gaskiya Mbappe yayi bala'i. Babana, idan ka iya ka iya ne. Ka gane waɗannan abubuwan ba a wahala domin ganin cewa an sai ana gwagwarmayan sai an koya ma kaza. Zira ƙwallo fa in ka iya ka iya ne kawai. Mbappe ya san ina zare ke. Duk gwagwarmayar da Madrid ta kaga irin lambobin da yake, kaga ji irin tarihin da ake maganan ya kaba. Rabon dan wasa a gasar La Liga bai ci ƙwallo 30 tun Lionel Messi ya rabansa da gasar La Liga ya daɗe tun 2021 ba. Yanzu ana maganar 2025 ba a samu dan ƙwallo da ya ci ƙwallo 30 ba sai Mbappe. Kakan wasansa ta farko zira ƙwallo 30. Shi yasa daga maka idan ka zage shi ka je ka nemi yafiyansa. Dan billahi lazi wannan rawan da ya taka tafi ƙarfin a zauna ana zage-zage cewa Kylian Mbappe kaza, Kylian Mbappe kaza. Dan wasa Kylian Mbappe a cikin sansanin Real Madrid ya zama dan wasa na farko da ya zira ƙwallo 30 a gasar cin kofin La Liga tun Cristiano Ronaldo a sansanin Real Madrid a kakan wasan shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2015. Kaji ba, tun Ronaldo ana maganar shekara 10 yanzu rabon da a samu dan wasan Real Madrid da ya zira ƙwallo 30 a gasar La Liga sai Mbappe. Mbappe gwaska ne ba. Mbappe gwaska ne ƙwarai da gaske na buga a jarida. Kakan wasa mai zuwa ka ji tsoron wannan da me ake ce masa Abba baka ji ko ka ji tsoron wannan yaron, ka ji tsoron tawagar Real Madrid, billahi azum. Ƙwallayen za su zo kuma za su ƙaru ne ma ko saka ba. Yanzu ƙwallo ɗaya ne kacal tsakaninsa da kakan da ya fi taka rawar gani a cikin sansanin PSG. Duk gwagwarmayar dai a farkon kakan wasa. Mbappe gwaska ne. Dan wasa Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci ya zama dan wasa na huɗu a tarihin gasar cin kofin La Liga. Yau a gasar gabaki ɗaya da ya zira akalla ƙwallo 30 ko ya haura fiye da haka a kakan wasansa na farko a tarihin wannan gasa gabaki ɗaya. Ya fi sahun fitattun mashahuran 'yan wasa ne irin su Romario da Ronaldo Luis Nazario da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, wannan ɗan ƙwallon sai dai a jinjina masa a wannan mataki saboda rawar da ya taka. In baka manta ba, a wani mataki Lewandowski ya masa nisa sosai. Lewandowski da ya tafi rauni, Mbappe ya ce to ai shikenan, magana ya riga da ya kare, ka buɗe ƙofa, bari ka ga in buɗe wuta in baka mamaki. Mbappe yanzu haka ya sha gaban Victor Gyökeres a jadawalin 'yan wasa da suke yaƙin neman lashe takalmin zinare na wato gasanni na league league na cikin gida gabaki ɗaya nahiyar Turai. Dan kasan akwai takalmi da ake bayarwa na musamman wanda ake cewa golden shoe da ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a gasar cin kofin league na cikin gida na ƙasar, wato na ƙasashe manya-manya na nahiyar Turai gabaki ɗaya wanda ake murza waɗannan gasanni. Dama Gyökeres ne a gaba mai maki 58 saboda ƙwallayen da maki ake lissafa su. To yanzu Mbappe ya zarce shi, ya kai matakin maki 62 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Gyökeres yana da 58, Salah kuma yana buƙatar akalla ƙwallo huɗu ne ya zarce ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan teburi na jadawalin zira ƙwallaye a wato nahiyar Turai a gasannin cikin gida kamar da bayanai suka tabbatar. Babana, Mbappe Mbappe ne. Shafi'u, ɗan wasa Kylian Mbappe ya kama wuta.
Mataimakin sarkin yaƙi a Real Madrid ba mutanen ƙasar Mbappe ya kama wuta, ba mu san me za mu ce ba. Yawa mai kwai, ba mu san ba me za mu ga maka ba kai ma, saboda Mbappe ya kama wuta ƙwarai da gaske. Yawa ina ga ku ne kawai zan iya cewa ba ku zo kun kukuza mara a shafiya ba. Sai wasu daga cikin ku ne wanda sun fahimci cewa ƙwarai da gaske lokaci yake buƙata dan ya samu daidaito a cikin sassanin Real Madrid. Amma na ga maka ba amma ga komai ba tukuna. Wannan duk a cikin gwagwarmaya yi ta. Allah kai mu kakan wasa mai zuwa ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karkare wasannin ta ita ma a gasar cin kofin La Liga a matsayin ta na zakaran wannan gasa ƙwarai da gaske. Tunda yanzu kan ta ma riga ta shiga lissafin tunkaran kakar wasa mai zuwa ne, duk da cewar ta san tana da takaitaccen wasa guda ɗaya a filin wasa na San Mamés da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya riga ma ya tabbatar da cewa ranar 13 ga watan Yuli shekara ta 2025 na ƙungiyar ta wato Barcelona za ta da sansanin atisaye domin shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa, kamar yadda mai horas ya tabbatar. Yaran suna da isasshen lokaci, ya ce wai jakakkunan su za su ɗauka su tafi gida su je su huta kamar yadda kowa zai huta. Abin da ya faɗa kenan. Yace za su yi hutu ne kafin kuma ranar 13 ga watan Yuli su da sansanin atisaye domin fara shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Magana ya riga da ya kare. Kakan wasa ta bana ƙwarai da gaske kaka ne wanda sun takarwa kuma sun cancanci su samu hutu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Gasar cin kofin La Liga ma kaɗai lashe ta aiki ne, wasa 38. Gasar cin kofin Copa del Rey sun yi dogon tafiya sun kuma samu nasarar lashe wannan gasa ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin wato Spanish Super Cup shi ma an murza wasanni guda biyu kafin suka samu nasarar girgiza wannan kofi. Gasar cin kofin zakaru Barcelona ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Ni abin da na koya daga wannan kakan, duk da cewar mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewar wannan kakan shi idan an tambaye shi a matakin wato sikeli na 10, ya ba da wannan kakan mataki na 8 ko mataki 10, kamar yadda mai horaswan ya bayyana, ce zai saka shi a matakin kashi 8 cikin 10 ko kuma mataki 10 cikin 10, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nake ban ga laifinsa ba, gasar zakaru yana da nauyin da ya kamata a bashi maki 2 a cikin 10. Kwarai ko da gaske Barcelona amma ta taka rawa. Ni abin da na koya daga tawagar da kuma mai horaswa Hansi Flick shine ko bayani guda ɗaya na gaskiya. Kar ka haƙura akan ko menene, kuma in har kana aiki kai ka san akwai ci gaba a cikin lamarin, ka ci gaba da tura kawai, sakamakon zai zo, musamman a harkar ƙwallon kafa. Kuma a harkar ƙwallon kafa akwai abubuwan da ake gani a san ƙungiya ta ɗauki saiti, kuma lokaci ne tsakaninta da ba da kashi wa mutane. Abin da Barcelona take na a ƙarshen kakan ko a ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da suka yi wannan dogon gwagwarmaya, ba zan manta bayan karawansu da Atletico Madrid, Hansi Flick fitowa duk da an doke Barcelona ke shi ya ji daɗin rawar da suka taka, ya gamsu da abin da suka yi, ya san cewar ƙwarai da gaske lokaci ne tsakaninsu da farfadowa domin ganin cewar sun koma matakin samun nasara. Yanzu wane ne bayanin sai tabbata gaskiya? Ai ka gani ƙungiyar ƙwallon kafa ta tun da shekara ta juya, rashin nasarar su ɗaya ne a gasar zakaru wanda aka kore su, da rashin nasara ɗaya kacal a gasar cin kofin La Liga wanda shi ma a ƙarshen makon da ya gabata ne kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal shine wasan. Amma yanzu maganan gasar La Liga ta riga ta kammala ƙwarai da gaske, tunda Barcelona ta riga ta lashe wannan gasa. Amma na ga maka wannan hutun da za su yi, wannan hutun da za su yi da ba za su je gasar cin kofin Club World Cup ba, tun daga nan ya saka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gaban kowa a kakan wasa mai zuwa a gasar cin kofin La Liga. Zaka ce na gaya maka. Allah kai mu ranar 13 ga watan Yuli su da sansanin atisaye. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa yana fatan zai ba da lokacin wasa ne a wannan kara wa jerin 'yan wasa da wato suke buƙatar lokacin wasa da kuma suka dace a ba su lokacin wasa, kamar da mai horas ya bayyana. Hansi Flick ya bayyana cikakkiyar ƙwarin gwiwarsa na cewar matashin ɗan wasa Lamine Yamal a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona zai sabunta kontragin sa. Ya bayyana cewar ɗan wasan yana son birnin Barcelona, yana kuma son wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, kamar da mai horoson ya bayyana. Rahotanni ne sun ƙara jaddada cewar Lamine Yamal lamba 10 nan tsakaninsa da sanya ta kawai lokaci ne na wato maganar sabunta kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Lamba 10 tasa ce, lamba 10 lambar riga ne wanda Lamine Yamal zai sanya a kakan wasa mai zuwa domin kare mutuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasa, kamar yadda bayanai suka ƙara jaddada kan wannan ɗan wasa ko shakka babu. Tunda yanzu ga Ansu Fati yana dab da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, saboda Barcelona tana gab da kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco akan yarjejeniyar aro wa Ansu Fati ya dangana ƙungiyar na kakan wasa guda a matsayin aro, kuma tana da damar ɗaukar sa akan kuɗi euro miliyan 20 kamar da bayanai suka tabbatar. Tunda ɗan wasa ya ma riga shi da kansa ya amince da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco zai dangana wannan ƙungiya tare da barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar.
Yanzu kana iya cewa ficewar ɗan wasa Ansu Fati shine zai bada dama wa Barcelona ta karrama Lamine Yamal da wannan lambar riga lamba 10, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya riga ya tabbata cewar ɗan wasan, kamar da ka sani, ya je an ɗauki hotunansa tare da fayafayen bidiyo daban-daban na tallan abubuwa wanda ya sanya riga mai lamba 10 ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Lokaci ne kawai tsakanin Yamal da zama sabon ɗan wasan Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wato sansanin Barcelona da lamarin kontragin Lamine Yamal, karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a filin wasa na San Mamés. Zan wannan wasa me Bilbao ma ta riga ta samu gurbin ta na gasar zakaru. Barcelona ita ce zakara ma a gasar cin kofin La Liga. To me abin duba wasa? Babu komai. Su buga kawai muga abin da za mu faɗa kai shikenan, mu jira mu ga me zai faru a kasuwar mu sanya dan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Duk da gaskiya ban ga alamar Barcelona tana da shirin wani yin wani cefane ba ne ma a wannan kasuwa. In za ta saya ma za ta saya. To shine dai wani gurbi za ta inganta. Ka bar Rufa'i ya ci gaba da aikinsa, alhajin Allah. Ka bar Lamine Yamal ya ci gaba da bala'insa. Ka nema masa mataimaki ma idan kana so. Dan wasa Robert Lewandowski shi kana iya cewa ya tsufa, ka fita ka nemo dan wasan lamba 9, amma zan baka tabbacin cewa kowa zaka saya ba zai iya zira maka ƙwallo 40 a kakan wasa guda ba. Lewandowski ya zira 40 a wannan kakan, zai shirya a kakan wasa mai zuwa ya ci gaba da zira kwallaye da dama wannan ƙungiya ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake Barcelona kawai mu dangana gasar ajin Premier, mu karkare bayanan a can ko shakka babu. Magana ake ta biki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun da yanzu zancen ya kare ne a matakin yadda za a yi ƙungiyar ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier gabaki ɗaya, bayan ya tabbata cewa ta lashe gasar ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, sun riga sun lashe gasar cin kofin Premier kan ta ƙasar Ingila a tintini. Sun riga sun kammala shi kawai a wannan kara za su yi biki ne na karɓan wannan kofi, ya zama da cewa an ba su a gaban kowa da kowa, sun girgiza shi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a wasan da za su yi bikin girgiza kofi, dan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ya tabbata cewa shi ne lashe gwarzon dan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan. Ryan Gravenberch dan wasa ne shi ko wanda ya lashe kyautar gwarzon matashin dan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Salah ya bala'i, Salah ya bala'i, ƙwallo 28, tallafin zira ƙwallo 18 a gasar ajin Premier kaɗai, ya yi bala'i sosai ma kuwa, ya ba mara kunya ko shakka babu. Tun daga shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din yanzu hankalinta ita ya ma riga karkata ne kawai akan ɗaukan 'yan wasa da kuma inganta tawaga. Kamar yadda ka sani dai, tuni ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ta yi nisa a tattaunawar cefano Florian Wirtz a kasuwar musanyar 'yan wasa da ake shirin buɗewa. Yanzu yarjejeniya an tabbatar da cewa ta kullu tsakanin ɗan wasa Florian Wirtz da Liverpool, kuɗi fam miliyan 10 ɗan wasan zai dinga ɗauka a duk shekara kamar da bayanai suka tabbatar. Tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin Liverpool da wato ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen don kammala komai da komai nan ba da jima ba. Bayanai dai sun tabbatar da cewa akwai wata yarjejeniya na bayan fage da take nuna cewa kamar Liverpool din tana tattauna yarjejeniya ne na musanyar ba gishiri in ba kamar da dan akwai wani dan wasa da ake ganin kamar ƙungiyar ta Liverpool za ta sanya a cikin wannan yarjejeniya. Saboda ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, inda ita kuma za ta karɓi Florian Wirtz tare da ba da kuɗi wa ƙungiyar ta wato Bayer Leverkusen kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma dai dan wasa Florian Wirtz tsakaninsu da Liverpool lokaci ne kawai. Lokaci ne kawai tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, zama mallakinta, zama sabon dan wasan ta kawai shine abin da zan ga maka. Amma dai magana ya riga ta kare. Dan wasa Florian Wirtz zai bi sahun Jeremy Frimpong, wanda shi ma an tabbatar da cewa ya kammala gwajin lafiya, ya kulle yarjejeniya, kawai sanya hannu akan contract ne ake sa ran cewa daga zaran an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa ranar 1 ga watan Yuli, Liverpool za ta tabbatar da cewa dan wasa Florian Wirtz tare da Jeremy Frimpong ɗin duka sun zama mallakin ta ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Shine kawai abin da za mu jira. Eh, abin da ya rage kawai kenan. Amma Liverpool ɗin ma yanzu kan wannan kara ina amfanin sa. Crystal Palace tana jin daɗi bayan ta lashe gasar cin kofin FA karawanta da Manchester City a ƙarshen makon da ya gabata. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. A nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar ita ma kamar yadda ka sani za ta dangana ne filin wasa na St Mary's domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton, wasan Southampton na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta riga ta samu gurbinta na gasar zakaru. Ta tabbata cewa Arsenal ne za ta karkare a mataki na biyu a gasar ajin Premier. Ba wani abu da ya riƙe, kawai dai 'yan matansu ne da suka taka rawa, suka yi abin da 'yan mazan suka gagare, ina gaya maka, suka jajirce domin ganin cewa sun girgiza gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai na mata. Sun doke Barcelona ƙwarai da gaske da kiɗi tak mai ban haushi, sun kuma girgiza wannan kofi kamar da bayanai suka tabbatar. Magana ya riga da ya kare, mazan sun gagara, ai sai matan su yi, ko ba ka ba, abin da ya kamata kenan. To Abin da ya kamata kenan kuma sun yi haka. Yawa, bari dai mu jira mu gani, duk da mun sani ba William Saliba, babu dan wasa Jurrien Timber a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Arsenal, duk ba sa nan saboda fa suna jinyar raunuka. Eh, bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Yayi ne bayanin kasan yanzu an zo ƙarshen mako, bayanai kan kasuwar 'yan wasa sai a hankali. Sun ɗauke wuta sai ranar Litinin kuma. Ah to, Allah kai mu Litinin shine ko abin da za mu ce. Babana mu dangana fafutukar neman tikitin shiga gasar zakaru tsakanin Chelsea, Manchester City, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa da ma Nottingham Forest gabaki ɗaya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa wannan kaka ne wanda ta kasance kakan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bata taka rawa ko kaɗan ba. Ya ce kaka ne wanda take ɗauke da takaici kamar da mai horas ya bayyana. Amma duk da haka Pep ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya ga ɗan wasansa saura mintuna 90 ne kacal tsakaninsa da dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ya ce za su tura ne kawai lokaci na ƙarshe karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage da misalin ƙarfe 4 kamar yadda mai horoson ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana buƙatar maki ɗaya ne tak domin samun tikitin dangana gasar zakaru idan har sauran ƙungiyoyin da suke kasanta suka samu nasara, shine kaɗai abin da take buƙata. Yawa, duk da na ga Pep an tambaye shi shin tawagar ɗan wasan su za su je su tare gida ne a wannan wasan, ce kai ina ba maganar tare gida, ƙwallo za su fito su buga, ba za su tare gida na mintuna 90 ba gaba kida. Ya bayyana cewa za su fito ne sake jiki a fafata da su ƙwarai da gaske su yaƙin neman lashe wannan wasa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Amma akwai rikici ba, akwai rikici dan City ina gaya maka yanzu haka ta lashe wasa ɗaya ne tak a wajen gida a karawa da jerin ƙungiyoyi da suke mataki 12 na farko a teburin Premier. Wasan guda ɗaya kuma da suka samu nasara a wajen gida shine karawansu da Chelsea 2-0 da suka duke Chelsea a wasan farko na kakar wasa ta birnin da ake shirin karkarewa a ranar Lahadin nan. Ita ko Fulham rawar gani take taka a wajen gida. In har ta fita wajen gida a bayyana cewar a cikin jerin wasannin da suka gabata da jerin ƙungiyoyi da suke gurabe tara na farko a wannan gasa sun samu nasarori a gidanta, kai afuwa, sun samu nasarori biyar a cikin gida ta a cikin wasanni takwas da suka fafata kamar yadda bayanan suka tabbatar. Nace to ai kaji inda rikici yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kenan. Waɗannan lambobin suna ba da rinjayen cewar ƙungiyar ta Pep Guardiola tana gwagwarmaya a wajen gida, amma abin da zan gaya ma shine maki ɗaya kacal idan ya hana Pep Guardiola zuwa gasar zakaru abin zai ba da mamaki ƙwarai da gaske. Dada ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba abin da zai hana ta doke waɗannan ƙungiya har Southampton ɗin da sun burƙushe tuntuni sun samu abin da suke so, don su dama sun fi son a zo matakin matsin lamba. A ce in waɗancan ba su ci ba kuna ruwa, in kun ci ko kuma kun tsira, sun fi son haka. Gasar ajin Premier a guda hudun da suka lashe wanne ne suka ci cikin kwanciyar hankali? Duk sai an musu nisa a watan Janairu, in an zo sai kaga sun sauya abubuwa, sun taka rawa daga watan Janairu zuwa ƙarshen kakan wasa, shikenan sai su lashe wannan kofi. To Man City kenan. Yawa, amma dai wannan wasan kan maki ɗaya ba zai gagara ba gaskiya. Bai kamata kuma ya gagara ba. Kevin De Bruyne ɗan wasan Manchester City an tabbatar da cewa ana sa ran zai kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli nan ba da jima ba. Ana tunanin a wato mako mai zuwa zai ɗauki jirgi ƙwarai da gaske dangana birnin Naples ta ƙasar Italiya domin ya gana da Napoli, kuma zai kulle yarjejeniya ne ta kontragin shekaru 2 kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ta yin Napoli ya zo ne a matakin euro miliyan 6 a ƙarshen kowane kakan wasa a kakan wasansa guda biyu na farko. Za a saka masa yarjejeniya na ganin cewa zai samu nasarar karkare kakan wasa ta uku a cikin sansanin ƙungiyar ta Napoli da wato kuɗaɗe da zai karɓa euro miliyan 5 kamar yadda bayanai suka tabbatar a kakansa ta uku kenan. Amma zai samu kuɗaɗe masu ɗan romo ƙwarai da gaske a wato kuɗaɗen wato garaɓasa kenan da zai samu a daidai lokacin da zai sanya hannu akan kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Napoli kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya shine mai horaswa ko in ce kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola, ka juna Pep Guardiola. Kevin De Bruyne zai adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ko in ce Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma Pep ya bayyana cewa shi ma nan ba da jima ba zai tabbatar da sabon kaftin ɗinsa. Ya ce mutane masu ilimi yanzu haka sun san wane ne kaftin ɗin. Ya ce to mu dai sai ka faɗa. Yau ba ruwan wataƙila ba Ruben Dias ne ma magana ya riga da ya ƙare a cikin jerin 'yan wasa yanzu ya kashe da Dias ko Bernardo Silva. Dan Bernardo Silva zai zauna to ina ga shi ne gaskiya. Amma sauran duk yara ne a gaban su suka zo ai. Sai kuma Rodri. Rodri shi ma gogagge ne ƙwarai da gaske, kuma shi zai taka rawa ma wa ƙungiyar ta Manchester City fiye da Rodri ma in har Rodri yayi lafiya ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Napoli za ta yi babban kam. Kevin De Bruyne ba wasa ba ne ai. KDB na KDB ba wasa ba ne.
KDB a wannan gasar cin kofin Serie A warware mutane aiki zai gashi ga Romelu Lukaku, Allah sarki. Wakili ba dan bala'in nan makanikin tifa kenan da ya ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cagliari kawai ya cire riga gasar cin kofin Scudetto. Ladiyar Serie A ta ƙasar Italiya ta zo gida kenan. To a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ita ko suna cikin rikici ne. Dan gasar yanzu idan ka duba tebur zaka ga Newcastle United makin ta 66, Chelsea makin ta 66, Aston Villa 66, Nottingham Forest 65. To Chelsea ita kuma da Nottingham Forest za ta murza wasa. Tazarar maki ɗaya ta tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci. Kuma gashi yanzu alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa akwai hatsari a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea saboda nasara ɗaya tak take da shi a wasannin ta guda 10 da suka gabata a gida a gasar a wajen gida kai afuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nasarar tun daga watan Disamba da suka doke Tottenham, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham kaɗai suka doke a gasar ajin Premier bayan wannan nasarar zuwa yanzu. Na ce to akwai rikici a gaban su, za su je filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a daidai wannan lokaci. Wasa ne wanda fa Nottingham ta sani in har ta doke Chelsea kai tsaye za ta karɓi gurbin Chelsea, ba wani ɓata lokaci a wannan jadawali. Kai tsaye ne za ta karɓi gurbin Chelsea a wannan teburi, ta karɓi gurbin ta a gasar zakaru, ta karɓi gurbin ta a komai. Dan haka billahi lazi za su dage ne su takarwa domin ganin cewa sun tsira da mutuncinsu a wannan kara ko shakka babu. To ita ko Newcastle United za ta tunkari Everton ne a wannan wasa da za su fafata na ƙarshe a gasar ajin Premier. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton gida za ta zo ta samu Newcastle United. Newcastle United wacce ta doke Chelsea wasan ta na ƙarshe a gida, duk da ta je Arsenal ta doke ta. Ta sani wannan dama ne a gare ta na kada ta kuskura ta tafka kuskure, ta samu nasarar doke Everton cikin kwanciyar hankali, ta makale a gurbinta a mataki na wato 4 a wannan teburi na gasar ajin Premier, shikenan an rabu lafiya. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa za ta je sansanin Manyu ne, ita da Manyu za su fafata wasa. Yawa Manyu kuma yanzu dai kai ka sani gidan biki ne Manyu. Ana iya cewar ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa kamar ta addu'a ne Allah ya tura mata wannan karawa. Duk da cewar a farkon kowane kakan wasa ne kowace ƙungiya take sanin jerin ƙungiyar da za ta tunkara har zuwa ranar ƙarshe a gasar cin kofin league na cikin gida. To dai gaskiya wannan karawan ya dace da su ƙwarai da gaske. Man U rabanta da nasara a wasanni a gasar Premier. Ana maganar wasanni 8 da suka murza duka ba su samu nasara ba. Kuma a wasanni guda 8 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta murza da suka gabata a gasar ajin Premier ta samu nasara a 7 daga ciki. Wasa ɗaya ne kacal ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta doke ta da ƙwallo a mintin ƙarshe. Man U yanzu ya tabbata sun riga sun taɓa kasa a gasar ajin Premier, za su kare a mataki mafi muni a tarihin ƙungiyar tun shekarar 1975 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Amorim ya ce wai sun shirya fafata wannan wasa ta hanyar da dace kuma za su tafi tawaga mai ɗan ɗumi domin ganin cewa sun samu wannan wato nasara a wannan karar. Ce to ai shikenan, sai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma za tambaya shin yayi da damar dangana Manchester United yanzu zaka ce ko kaɗan. Yawa ya ji daɗi ma da ya dangana saboda yanzu ya zo da wuri ne, ya gane matsaloli da yawa, ya gane wato wahala da manyu ya kamata ta sha a shekaru masu zuwa, ya gano kurakuran da suka tafka da wahalhalun da suka shaki, za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun ajiye wannan a gefe yanzu duka sun mai da hankali akan inganta wannan tawaga. To yanzu da inda rikicin manyu yake kawai shine fafutuka kan makomar Bruno Fernandes. In baka manta ba kakan da ta gabata an yi wannan fafutuka kan mai horo su Erik ten Hag. Yanzu gashi ana ƙoƙarin karkare kakan wasa, kowa zai tafi hutu, ba mu sani ba shin Bruno zai zauna ne ko tafiya zai. Sai dai mu jira mu gani kawai. Duk da yanzu an bayyana cewa tabbas Amorim ya gaya wa Garnacho ya bar Manchester United ya nemi sabuwar ƙungiya kamar da rahotannin suka tabbatar. To ka dai ji inda zance kwana a cikin sansanin Manyu sun fara koran ƴan ƙwallon da ɗaya bayan ɗaya, amma Garnacho ba shi da kunya ne yayi. Yana ta wannan bayanai bayanai na ta wannan rashin kunya, ai ko ni ne zan ce mata ɗauki jakar sai tafi. Shikenan magana ya riga da ya karewa, shi ne sai kowa ya shiru da bakin sa ba. Wato an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To yanzu dai an bayyana cewa tabbas Amorim ya tunkari Garnacho ya ce masa kai ka ɗauki jakarka ka nemi sabuwar ƙungiya ka tafi ka ba mu wuri shikenan. In ku saka samu nasarar cefane da shi akalla ko da wannan fan miliyan 60 ɗin ne. Duk da na ga su da kansu wai sun amince dan wasan yanzu za su samu kasa da fan miliyan 60 ɗin da suka buƙata ne a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu da ta gabata, amma suna buƙatar wasu ƴan kuɗaɗe masu nauyi domin ganin cewa sun sallamar da Alejandro Garnacho a kasuwar musanyar ɗan wasa da ake shirin shiga a daidai wannan gabar. Magana ya riga da ya ƙare yanzu kan ai. A to Chelsea su yaƙin neman tikitin shiga gasar zakaru, Man U su yaƙin samun maki 40, Manchester City ta maki yaƙin neman maki guda, Newcastle ta yaki na ganin cewa ita ma ta samu maki 3. Shikenan. Bari mu jira mu ga yadda za a karkare gasar Premier.
A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.